Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Mina, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zandar. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're gonna say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Sunana Haidar. Yau ita ce ranar ɗaurin aurena, wacce ta zama min rana mafi tsayi a tarihin rayuwata.
Yauwa, ga result ɗinku ya fito.
Abubakar, Abubakar.
Me faru? Me gani?
Baka lafiya, ka mana bayani mana.
Kwantar da hankalinku. Duka AA ne.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin ba.
Amma Abubakar banza kai.
Da Allah, wai da gaske kike?
Ko da jiki babu ruhi, gangar jiki ba za ta kitini ba. Ni na fi son ki, ba wanda ya kai ni san ki, ba za na ki faɗi ba. Ke ce kaɗai na ba mallakin zuciya ta, kin ji yar baba.
Ashe dama wancan asibiti ni na sani wallahi. Na san dole zai zama akwai wani abu, akwai lauje cikin naɗi.
Allah, na ji daɗin wannan abu. Kai.
To, abin da za a yi yanzu, ba inda zan tsaya sai ofishin SS. Zan je in sa su kama wancan likitan da ya bamu result ɗin ƙarya.
Amma da an bari a bayan ni hankali na ne yanzu gaba ɗaya yana kan auren nan, sai ɗillin ɗillin yake wallahi.
A'a Haidar, ka bari shi ya je. Ka je Abubakar, ni zan tsaya da su. In ya so koma menene sai mu ci gaba da communicating kawai.
Shikenan. Bari in je.
Ba damuwa, sai ka abun nan. Alhamdulillah. Ai dama ni na san wallahi dole ko wani abu a cikin wannan abu.
Hai. Hai.
Daga kwana ɗaya da kalmomi ɗaya kika sace ni.
Wallahi, wallahi tallahi Hajiya, mutanen nan ba zan ƙyale su ba. Matukar abu ya samu, wani abu ya samu Haidar, ba zan taɓa barin su ba. Wallahi sai ne musu ɗaurin da sai igiya ta rabu. Wallahi ba haka kawai Haidar ya yi rikici akan wannan yarinyar ba. Aba tana na a tsaye kamar muciya da zani. Kuma wallahi in gaya miki Hajiya, akwai mugun ɗaurin da suka yi wa Haidar. Ba ido banza ba.
Haka kike gani? Haba, Hajiya Baraka, kina yin wani abu kamar baki san 'ya'yan zamanin nan ba. Yanda suke fifita matayensu akan iyayensu?
A'a Hajiya, ba maganar ɗan zamani ba ne ba. Ni na san halayyar Haidar. Ba haka kawai ike son wannan yarinyar ba. Duk matan da suke garin nan sai a ce sai wannan muciya da zan yi ta kaɗai zai macewa har ya dinga neman ya rasa rayuwarsa, in sadaukar da rayuwarsa a banza a kanta. Hajiya, ba zan bari ba, ba zan ƙyale ba.
Wayo Allah. Wallahi yaya Haidar, tun da ka dake ni, wallahi sai ka ga sakayya. Kuma wallahi wannan auren muddin ina numfashi a cikin gidan nan Allah ba za a yi shi. Mugu kawai. Rigima uban wa ta kashe. Mu zuba a cikin gidan nan mu gani, wallahi mu ga wanda zai gaji da ni da ku har a tashi duniya mu ci gaba da yin wannan rigima.
Kuma wallahi Hajiya, ina nan kuma Allah ina nan da mu. Ko ma menene, kowane irin asiri suka yi masa, wallahi wallahi ba za su ci galaba ba.
To ke biki san irin wannan ba, ko da can zamanin mu akwai irin wannan takaddamar, ita ake kira soyayya. Kwarai, yawwa, don haka ba sabon abu ba ne.
Hajiya, wallahi ba za ki gane ba Hajiya babba. Saboda tun lokacin da aka sa ranar auren yaran nan suke min iskanci, suke ɗaukar abubuwa wanda wallahi ido ya gani ya san wallahi ba banza ba ne ba. Hajiya, ina kallo ina buɗe ido na in ga kiyashi zai shiga min ido, kuma sai in rufe ido in kauda ido na, wallahi ba zan ɗauka ba, ba zan yadda ba, kuma mun zuba da ni da su kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba ka ji da salama? Ai yanzu na samu labari kin sha duka.
To ina ruwanka?
Ni kike kallo kike ce ina ruwana saboda baki da kunya yarinyar nan?
A gulgul kawai, in ba a gulgul ba me ya kawo ka ka zo ka ji?
Ni kike kallo kike gawa ka?
To wallahi tallahi idan da a ce ina nan abin ne ya faru, idan ba da ni za a haɗu a yi miki tsinannen duka ba, Allah ya tsina. Ai kin kasa gane kanki. Mura kunya, ni harara ta ma kike?
To sai ku haɗu ku kashe ni ai.
Ba za a
Kana nan ɗin kashe ni za ku yi.
Zan zazzabga miki mari ba. Wallahi zan zazzabga miki mari. Ina magana kina wani kallon na agulgul? Ni ne ma agulgul ɗin?
Shugaban masu gulma ba.
Ni ɗin?
Eh man.
Mura kunya banza fitsararriya. Wallahi da ina nan Allah yana sa ma an karera ki. Sai dai ki yi bikin a gurgunce. A gurgunce mun turguɗa ki. You are very stupid.
Kuka ce wata 'yar tsanani ce za ku gurgunta.
Ba za a gurgunta ki ba. Me amfani ki? Ki kullo nan, ki doko nan, ki haɗo bom. Ba kina da wani amfani ne? Wallahi na
Shikenan ai, shikenan tunda ka ce haka, mu zuba a cikin gidan nan, mu zuba mu ga wanda zai gaji.
Da mu da mu
Eh, eh, rigima uban wa ta kashe, ai babu dan wuta sai itace. Yawwa.
Baraka, zauna. Zauna. Abin da nake son ki da shi shine ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Ni zan je in same su iyayen yarinyar. Kin gane? Ko me ake ciki? Abin da ya fi alheri a bar su kawai sai auren nan a tsakaninsu. Abin da Allah ya zaɓa ya fi alheri daga ciki sai ki gani, in dai babu alheri a tsakaninsu sai ki ga ba inda auren zai je, ba za a je ko ina ba, za a rabu. Kin gane? To shi ne, kwantar da hankalinki.
Kuma wallahi mu zuba mu gani da ni da ku yadda za a yi a yi auren nan a cikin gidan nan.
Kin sha. Kin sha ai. Wallahi kin sha. Kin zo sai wani abu kike. Na farko dai duk wannan masifar da take faruwa a cikin gidan nan ke ce ummul aba'isin faruwarsa.
Kana nufin ni ce munafuka?
Tagarya ma kuwa. Tagarya. Wallahi ke ce tiƙeƙen munafuka. Kuma ni kawai tunanin da nake na ga wanda zai aure ki ya raba mu da kaya. Sai an rufa mana asiri a samu a ɗauke ki. Dan ke Ke ɗin ai Kai.
Ni ɗin. Ni ɗin. Ni kyau na.
Wai kyau. Ai ke ko a gwanjo an yi da kyar. Ai.
Yaya, ka tashi ka fita a cikin ɗakin nan.
Idan na kifa.
Wallahi na zuba maka ruwan zafin nan.
Ni ɗin zaki zuba ruwan zafi? Ke wai ko kin fara yin jiko ne?
Da kana sha ai dole ni ma in sha.
Baraka, abin da nake son ki da shi, ki danna zuciyarki ki yi haƙuri. Faɗa da tada jijiyar wuya ba naki ba ne. Kin gane? Bari idan Musa ya zo, za mu yi magana da shi. Kin ji ko?
Hajiya Babba, ba za ki gane ba.
Aha, to.
Dan dai ke yanzu nan ne kika zo. Duk abin da ake a baya ba ki sani ba. Amma waɗannan mutane sun daɗe suna taɓa ni. Kawai haƙuri dai nake saboda ke ma ɗin kin ce yanzu in yi haƙuri, dole in yi haƙuri. Amma ba mutanen arziki ba ne ba dan uwan Maburuka, ba mutanen arziki ba ne ba. Hajiya, tun lokacin da aka sa rana auren nan suke yin abubuwa wanda suke taɓa ni. Nake kau da kai. Mutanen nan ba mutanen arziki ba ne dangin Mabaruka. Amma Hajiya, tun da kika ce in yi haƙuri, zan yi haƙuri.
Je ka bar min ɗaki na, ga dai suka fita.
Ba zan fita ba. You are very stupid.
Sai ku tare ku kashe ni tun da ba kwa so na. Kowa ya tashi ya ce ni munafuka. Menene munafunci?
Ai da kika ce za ki iya, ai da ki ci gaba da gwada mun ke jan wuya ce. In ga ƙarshen rashin kunya ki.
Ya haƙuri to.
Zan duba in gani. Za mu ga wurin
Ai da ka tsaya wallahi da baka tafi ba, da ka tsaya da na huta haushin yaya Haidar a kanka. Ban zuba maka ruwan zafin nan na fasa maka kai ba. Mugu kawai. Oh, mama.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin.
Sassauci maganin su da
Sassauci, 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 sassauci.
Sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill, shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nihitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka je wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da katon gawo, za ka ga inda hanya ta rabu huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Yanzu saboda ɗan iskan yaron nan Haidar, Mabaruka take nema za ta salwatar da rayuwarta. Wallahi to ko an sake gwajin nan an ga lafiya yake, wallahi Mabaruka ba za ta taɓa auren Haidar ba wallahi. Wallahi zan fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali a ce an zo an shimfiɗa min gawanta da dai a ce yau ta auri wannan yaron ta je gidansa. Don ba su san darajar kiman mutane da darajarsu ba.
Wallahi akwai wahala, don Mabaruka sai ta kwammace mutuwarta da rayuwarta, a kwana a tashi kuma sai ta dawo gida saboda azaba.
Amma Hajiya Salma, ina son tambaye ki, dan Allah dan Annabi ki faɗa min gaskiyar dalilin abin da ya haɗa Mabaruka da ita da Haidar. Domin ni ina fuskantar kamar abin da nake tunani, ko dai ɗana Anwar dan ya nuna yana son yarinyar nan shi ne yasa gaba ɗaya kuka tsani yaron nan Haidar, kuka tattara kuka tsani dangin shi. Saboda ni ban ga abin da ya zafi haka ba, ban ga dalili ba.
Duk abin da ya faru, Hajiya Maryam, laifinsu ne ba namu ba ne, domin wannan abun ya ɗauko asali ne tun saura sati 2 da za a ɗaura auren nan.
Ke Salama, sai na ji labarin wai Haidar ne zai auri Mabaruka.
Eh wallahi, akwai matsala ne?
Haidar faɗan gidan Musa ne fa.
Sosai kuwa.
Da alama dai baki san waye shi ba ko? Ko baki san su waye ahalinsa ba. Yaron da ya yi ƙaurin suna wajen iskanci a unguwa da rashin mutunci da bin matan banza. Eh? Yaron da ba arabu ba boko ba cas ba as, bai san kawai bai san bihin ba. Yaron da ko makarantar ma in tsaya ya karasa, iyakacinsa fa SS fa, bai fa ci gaba ba, a nan ya tsaya fa. Shi ne kika yi tsalle kika dire za ki ɗau eki Mabaruka son kowa ƙin wanda ya rasa ki bashi in ya so ya ɓata mata tarbiyyarta. Su kuma kafatanin danginsa babu abin da suka ne banda tsibbace-tsibbace da bin bokaye. Abin da suka sani kenan shine za ki ɗau 'yar taki ki ba su in ya so su koya mata harkar bin bokayen da tsibbace-tsibbacen su lalata miki tarbiyyar yarinya. Ana ne kai kamar yadda ki zafi.
To ya aka yi kika sani?
A kamar ya aka yi na sani. Mutanen nan fa tsakaninmu da su fa layi ɗaya ne. Yoke ko ba ma layin mu ɗaya da su ba, duk duniya ba wanda bai san su waye su ba. Kowa ya san su waye su, kowa da labarin su. Ni ne mamaki ma da aka ce ko ba kuma taɓa sanin ma su waye su, ba ku taɓa jin labarin su ba. Mutanen nan fa kwanan nan fa wani abun kunya da suka kafsa. Billahu wallazi wani abu da suka yi abun Allah ya wadare. Sai da aka ɗebo taskan labarai suka zo suka ɗau rahoto aka baza a duniya. Ɗaya mamaki da aka ce ma ba ku ji ba. In nan mutanen da abun kunya ya musu katutu ko ta ina.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
A dole fa ki hasbunallah domin abun ba kyau. Amma abin da nake son na gaya miki, ki ja mata kunne ko da Allah ya sa ta ji, kar ta bi layinsu na tsibbace-tsibbacen nan, kar ta bi layinsu ba su koya mata. Ba yadda za a yi, Allah ya riga ya haɗa abin nan. Eh, ba yadda za a yi. Amma an baka ba yaushe ki tsalle ki dare ki rage jab ki ɗau aiki ki kai gidan mutanen banza. In ji in ya murya ce na wawo.
Allah ya kyauta.
Amin wa alaikum salam Baruka.
Na'am mama, san da hutawa.
Yawwa.
Dama yanzu muka yi waya da Haidar, ya ce min 'yan gidansu da mamansu suna nan a hanya za su zo duba ki.
To.
Har da maman shi? To ai ni da sun bari ma na samu sauƙi wallahi.
Wallahi sun ce suna hanya.
To Allah ya kawo su lafiya.
Amin ya Allah. Na ce mama bari in je in ɗan gyaggyara gidan kafin su zo.
To shikenan. Kaza kanki da motsi. Wato yanzu yaran yanzu ma dai gaba ɗaya ma dai ba sa ma jin kunya. Mu lokacin mu ma ina muka yi wannan abun. Amma yaran yanzu gaba ɗaya suna abubuwa ma ni abin har mamaki yake bani wallahi. To Allah ya shirya mana zuri'a.
A taya ni murna da samun ka, ka kai wanda za a dinga nuna ka. Zan yi fahari ko da da kyawunka, halinka, kimarka, zuciya ta ce ta lallafa gunka. A ce ni na yi daidai da zaɓinka, kar na kuskure da daina mata muka. Na budoka, na ɗauka, a daina sani ɗari-ɗari, ɗari-ɗari kanka bani bari-bari, bari-bari za na zo ga kai da sauri, sauri-sauri kai nake ta buri. Kunnuwa na sun yi tauri, sun yi tauri ban biɗar a bani ƙari, a bani ƙari kai ka zangare ni jari, jari, jari na. Barin ka kwana ɗaya, idan yake da wata ɗaya.
Mama, kalli fa saman gida. San da zuwa. Ina kwana?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ya jiki kuma?
Wallahi jiki alhamdulillah, na ma samu sauƙi wallahi.
To masha A ai ba komai, ko ba komai ai za mu zo mu duba ki ma.
Ai da ma ba ku zo ba.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya. Alaikum salam.
Yawwa.
Yawwa. Ina kwanan ku?
Ina kwana ne? Ina kwana? Lafiya ƙalau. A har da wata ɗawainiya kuma hajiya?
To ai ba yawa.
A to madalla, an gode.
Wai na ga zan ban ga anti Mabarukan ba.
Tana ciki tana fitowa, amma dai ku ɗan sha wani abu tukuna.
A mun gode ma.
A daina sani ɗari-ɗari, ɗari-ɗari kanka bani bari-bari, bari-bari za na zo ga kai da sauri, sauri-sauri kai nake ta buri.
Eh, sun ƙaraso, ban ma je mun gaisa ba, amma yanzu nake shirin fita. Jikin mama da sauƙi. To amin ya Allah. To insha Allah za ta ji.
A taya ni murna da samun ka, ka kai wanda za a dinga nuna ka. Zan yi fahari ko da da kyawunka, halinka, kimarka, zuciya ta ce ta lallafa gunka. A ce ni na yi daidai da zaɓinka, kar na kuskure da daina mata muka. Na budoka, na ɗauka, a daina sani ɗari-ɗari, ɗari-ɗari kanka bani bari-bari, bari-bari za na zo ga kai da sauri, sauri-sauri kai nake ta buri. Kunnuwa na sun yi tauri, sun yi tauri ban biɗar a bani ƙari.
Hajiya kenan da wata ɗawainiya, an gode.
Wallahi ba komai. Amin wa alaikum salam.
Yauwa, sannu.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau. Ina gajiya?
An zo lafiya?
Sannan ki.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ai gidan naku na ga ai tabarkalla masha Allah. Kuna da ɗan yawan ku.
Wallahi tallahi sosai kuwa, alhamdulillah.
Masha Allah. To amma dai yaran nan naki duk zaura ne ko? Ai to gashi kuma za mu tafi. Ban ga ita Mabaruka.
Ba ga ta nan ba, Hajiya? Ai ita ce wannan ta gaishe ku.
Wannan ɗin?
Eh. To amma ina tunanin Haidar bai nuna muku hotonta ba ne?
Ai kin san hoton nan namu na yaran zamani. Sai cika an ɗauki mutum kamar za a ɗone shi da biredi. Amma idan ka zo ma a sarari sai ka ga ba yanda ka gan shi ba. Kuma ko a ƙara mutum ƙiba ko?
Wallahi kuwa ummanmu. Bari yanzu kin san abin namu yanzu da zamanin nan, sai kiga an sa wa mace filta, duk inda ya dan komaɗe haka a tayar da shi, inda ya dan lotse a miƙar da shi, sai kiga mace ta dan cika guri. Eh, kin ganta kiga fir.
Kamar sandar garaya.
Yanzu da kiga wannan. Sannan an tuma baruka.
To yanzu sannu sannu ya albarka. Ita wannan ɗin ce dai Mabarukan ko? Ikon Allah. To mu za mu tafi.
To shikenan, ku gaida gida.
To gida ya ji.
Kuma ga abinci ba ku ci ba.
A mun ƙoshi. Ku ci kun ƙiba. Abu kamar sandan garaya? A ba jama'a.
Wai ita ma uwan nan wai ko dodo da ita ta zo, wai ta zo ganin wannan saboda rashin tunani da rashin lissafi. Ba wanda ya jawo mana sai ke.
Tsiyata. Ga gidan. Ki bayana diddifa. Haka za ta zo ta dinga mana ƙazanta.
Wata soyayyar kamar dole, kamar dole.
Ai ita ce wannan ta gaishe ku.
A bige ka ka daure,
Wannan ɗin?
Eh.
duk so ne. Soyayya ba ta duba nutsuwa, kunci ko matsin rayuwa. In ta so ta maka illa a zuciya. Ka rabu da kuwa ko da yaushe cikin wuya.
Mabaruka. Ai ba ke ce da tagumi ba, ni ce da tagumi. Domin abin da 'yan uwan Haidar suka zo suka yi a cikin gidan nan, wallahi ban ji daɗinsa ba. Dan in a ce iya ƙannensa ne kawai suka shigo suka yi wannan abun ba zai dame ni ba.
Don Allah mama ki yi haƙuri, su ma ba a san ransu hakan ya faru ba.
Ba da niyya suka yi ba ko? Lalle yanzu na tabbatar ba ki da hankali. To bari ki ji in gaya miki, wannan aure ko kin ki ko kin so wallahi sai an dakatar da shi.
Mama, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, kar ki ɗauki wannan abin da ya faru ki sa a ranki.
Rufe min baki. Shashashar banza, shashashar wofi. So kike ki je inda za a cutar da ke? To ni ban shirya kai ki inda za a zalunce ki ba.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya.
A daina sani ɗari-ɗari, ɗari-ɗari kan ka bani bari-bari, bari-bari zana zo ga kai da sauri, sauri-sauri kai nake ta buri. Kunnuwa na sun yi tauri, sun yi tauri ban biɗar a bani ƙari, a bani ƙari kai ka.
Ni yanzu dan Allah, menene na tada hankali a cikin wannan abu? Tunda ita wannan yarinyar ba ita ce ba ta son shi ba, shi ma ba shi ce ba ya son ta ba, kuma ba da iyayensa za su zauna ba. To da Allah wannan abin ya wuce.
Haba abban Mabaruka, yanzu sai mu kai mu ga mahalaka, sai mu biye wa son zuciyarta. Ka duba ka gani inda Hassana yanzu gashi tana gida. Idan muka ce za mu biye wa son zuciyarta, ita ma Babaruka haka zai iya faruwa da ita.
Allah ya sauke. Insha Allah haka ba zai faru ba. Kuma kowane ɗan adam akwai nashi ƙaddara. Insha Allah lafiya lau za su zauna da mijinta. Ni dai abu ɗaya nake so da ke shine ki nutsu, ki bar wannan magana. In kuma har na isa da ke, to kar ki sake tada magana.
Kin san Allah, Anti Hassana, ga dukkan alamu dangin Haidar ɗin nan wallahi ba su gaji arziki ba. Ki duba fa abin da suka zo suka mana. Wallahi kare ma ba zai ci ba.
Dama an ce miki dubiyar mama ce ta kawo su? To wallahi bari in faɗa miki, gulma ce da munafurci kawai ta kawo su. Idan ba gulma da munafurci ba, daga zuwansu fa suke tambaya ina Mabaruka take. Ni wallahi sai bayan ma sun tafi abin yake ɓata min rai, ashe marasa mutunci ne ajin farko. Ai ni na je na yi bincike a kansu, na tabbatar da marasa mutunci ne ajin farko.
To kin ji ko?
To wallahi shi kansa Haidar ɗin Allah ne kaɗai ya san matan da ya yaudara da ya musu shigo-shigo ba zurfi.
Ni na rasa menene Anti Mabaruka ta gani a jikin wannan Haidar ɗin da ta makale masa.
Insha Allahu ba zan taɓa bari wannan auren ya faru ba, tunda su ba su da mutunci. Dan an taimaka ma an ba su santaleliyar yarinya irin Mabaruka, shine ma za su rena mana wayo. Yaron ma da kawai sakandare yayi, kwata-kwata bai ci gaba da karatu ba.
No wanda, Anti Hassana, ai gidan da yake akwai ƙarancin ilimi. Ai dole a samu jahilai. Abin da suka yi mana nan, jahili ne kaɗai zai iya aikata wannan abin. Kuma yanzu a haka za a ɗauki yayata a kai ta gidan da babu ilimi a ciki, ballantana tarbiyya?
Ai wallahi ba zan taɓa bari hakan ta faru ba. Kai.
Anti Hassana, me nake gani wannan kamar laya?
Wallahi laya ce. Ke Fadila, lalla baki da hankali ne? Za ki je ki taɓa? To ki taɓa ki jawo kanki masifa.
Mama! Mama! Na'am. Wai lafiya kuke ta min wannan kiran ne?
Kin ga laya suka
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laya? Tab'i, lalle Binta ta yi gaskiya. To waɗannan mutanen ba yanda za a yi in haɗa jini na da su, masu bin bokaye da malamai. Ku tafi ku ɗauko min tsintsiya in share.
Insha Allah yadda kika share layan nan haka za a share aniyarsu.
Wai, tab'i.
Insha Allah ba abin da zai faru.
Tun daga wannan ranar muka kasa jituwa a tarayyarmu da su, banda cin mutunci da ƙaskanci da suka riƙa mana, kuma suka riƙa aiko mana da munanan kalamai, shi yasa ga baki ɗaya mu muka tsane su a cikin zuciyoyinmu.
Cikin kwana ɗaya, soyayya mini ɗaya, ya haɗiye ni gaba ɗaya, ya kiɗima mini zuciya. A na yi maka magiya, kar ka ƙi kar kai turjiya, mu tare cikin kalma ɗaya, kar mu yi wariya. Soyayyar ka ce ta jini.
Mama, kin ga.
Kai? Wannan ai hoton Haidar ne.
Bari dai ki ji.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A yau Allah ya nufa an fasa auren yayana Haidar da 'yar gidan matsiyata 'yan ƙananan mutane, wato Mabaruka.
Mama, ƙanwar Haidar ɗin ce fa ta ɗaura Na'ima, wanda suka zo da itan nan, kin gane ta aiko?
Na gane ta. Wannan fitsararriyar yarinyar nan ko?
Dama na san za a zo nan gurin.
Cikin kwana ɗaya, soyayya mini ɗaya, ya haɗiye ni gaba ɗaya.
Yau yayana Haidar ya ceto rayuwarsa, ya rabu da auren 'yar bala'i Mabaruka. Aure ya watse. Sai a tashi.
Ya kiɗima mini zuciya, a na yi maka magiya, kar ka ƙi kar kai turjiya, mu tare cikin kalma ɗaya, kar mu yi wariya.
Soyayyar ka ce ta ci ne.
Mabaruka. Zuwa yanzu ke kuwa ai ya kamata ki daina wannan damuwar akan waɗancan dangin da basu gaji arziki ba. Na san ba sai na miki ƙarin bayani ba. Kin ga post ɗin da ƙanwa wanda kika ɗora rayuwarki a kansa ta yi ko? Shi kuma me zaki ce akan haka?
Anti, ban gama yadda da wannan posting ɗin ba. Me yasa sai Na'ima ce za ta yi posting wai an fasa aure na? Shi Haidar ɗin me yasa bai kira ni ba?
To idan ba a fasa ba, ta yaya Na'ima za ta yi posting kenan?
Anti, kar fa ki manta, Na'ima tana ɗaya daga cikin waɗanda ba sa suna. Babu abin da ba za ta iya yi ba.
Duk yanda ta kai ga kin wannan auren, ba za ta taɓa yin posting har duniya ta gani ba. Wannan ne zai tabbatar miki da cewa ya fasa auren ki.
Kunnuwa na sun yi tauri, sun yi tauri, ban biɗar a bani ƙari, a bani ƙari, kai ka zamgare ni jari.
Ya rage naki, ki yadda ko kar ki yadda, cin ke kika sani.
A daina sani ɗari ɗari, ɗari ɗari kan ka bani bare bare, bare bare za na zo ga kai da sauri.
Fadila, ki shiga cikin WhatsApp ki mayar musu da martani mai zafi domin ina son su ji abin da na ji a cikin zuciyata.
Ai mama, abin da nake yi kenan yanzu haka.
Soyayyar ka ce ta ci ne, na ƙara maka bayani, inda buri sai ka so ni, ya haka yayi ka biya ni.
Oh, yanzu kin yarda da sanin shi akai wannan postin din? Kuma kin yarda cewa ya fasa aurenki? Ni fa na riga na san labarinsa kala-kala da kalan 'yan matansa wayanda ya yaudara. Ke ma kuma abin da ya ƙoƙarin yi miki kenan. Yanzu sai ki san inda dare ya miki aiko?
A'a anti, wataƙila baya kusa da wayar ne.
Wannan kuma ya rage naki.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin.
Salamu alaikum.
Wannan karkaka da ni. Ubangiji ya rabbal alamin, Allah ya maka albarka.
Yau Allah ya mun gama.
Alhamdulillah, yau na ga jika na ya gama bautar ƙasarsa. Ina ma na so a ce iyayenka suna da rai ka gama wannan.
Yanzu ma za su yi alfahari da nan.
Albishirinka da fura tana nan na dama maka, kuma na yanka zabuwa katuwa.
Magana ta Ina zuwa.
Yawwa.
Kira ne. Sabaka dai. Ya gani nan ayi na ma ƙara so ƙauyenmu. Okay sir. Ina godiya sir. Yanzu? Okay sir. Thank you sir. Inna lillahi wa inna.
Menene?
Wallahi takaddun na makaranta aka ce in tura za a samu mun aiki. Kuma ba data a wayata, ta ƙare tun a mota.
Yo, albishirinka. In dai data ce, to mu ma ta zo mana nan garin.
Au, wai kaka ke ma kin san data?
Ai mu data ta cika garin nan fam.
A ina?
Ga ta a gurin Musa mai caji.
Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Daga salama na bibu.
Ma Musa.
Saukan yaushe?
Yanzu na shigo wallahi.
Ya na ganka kama a guje?
Wani sako zan tura ta mail yanzu nan, sai aka ce min kuna da wai data.
Kwantar da hankalinka, nan ƙauyen ai gaba ɗaya mu Ami Soft ya karaɗe mu. Da shi muke gadi, da shi muke fara. Ka gan shi.
Amisoft.
Ko aka shiga ka sauƙi.
Amisoft application ne da ake amfani da shi birane da karkara. Za ka sauke data mafi rahusa, mafi arha, sannan za ka biya ne bill da duk
Ranar na sha wuyar yawo, neman network akwai ciwo.
Kar ku ɓata lokaci, data mai rahusa tana jiran ku a Dalasoft.
Za ku samu data mai inganci kuma akan farashi mai sauƙi a cikin Dalasoft.
A cikin app ɗinmu na Dalasoft za ku iya siyan katin waya, za ku iya biyan kuɗin NEPA ta cikin app ɗinmu na Dalasoft.
Za ku iya yin subscription ta GoTV, StarTime da dai sauransu.
Za ku iya magana da customer care ɗinmu domin magance matsalar ku nan take cikin app ɗinmu na Dalasoft.
Za ku iya biyan kuɗin exam a cikin Dalasoft, WAEC and NECO.
Sauke Dalasoft yanzu ta Play Store ko App Store.
Domin samun sauƙin data da kuma rahusa.
Za ku iya gayyato mutane su sauke app ɗinmu na Dalasoft domin kuma ku samu kamasho da su. Za ku iya yi mana magana kai tsaye ta lambar da muka ɗora muku a jikin wannan bidiyon.
Dalasoft, duniyar data.
Ita tafi cancanta, ina ji ana ta zancanta, ni akwai daɗi wajen mata. Eh lallai ai ita ce ƙarshe wajen aiki.
The great Nigerian student! I want to hear. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to talk. Talk. I want to talk.
Talk.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Doro Soap mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Doro Soap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Doro Soap. Doro Soap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap, ba mu da na biyu.
Ke Binta, maganar ki dutse a kan su Haidar. Kin san mutanen nan suna zuwa suka tashi suka bar mana laya a nan?
Ai dama na faɗa miki. Ai wannan abin da suka yi ƙarami ne a cikin rashin mutuncinsu. Ai ba su komai ba. Bari in gaya miki, kaɗan ne daga cikin rashin mutuncinsu.
Ai idan aka ce mutum tsinanne ne, to yanzu baki ma san wani abu ba. Wai magana da suke, wai magana auren ma wai sun fasa shi.
Haidar?
Eh?
Ai kaɗan ne daga cikin rashin mutuncin Haidar. Wannan ai ƙaramin aiki ne a cikin aikinsa. Haidar kenan mai kala-kala kenan. Ya ɗauki wannan macen ya ajiye, ya ɗauki wannan ya rataya, ya ɗauki wannan ya saba. Ya mai da mata kamar jamfa a Jos. Kin san dai jamfa a Jos ne? To haka Haidar mai da mace. Ai ɗan iska ne, didiko.
Kuma abin da zai baki mamaki, ba su fazo gida sun sanan mana ba, sai a social media muka ji cewa an fasa auren nan, ba su iya zuwa gida kafa da kafa sun faɗa ba.
A duniyar yanan gizo.
Ƙwarai kuwa.
Ai gara ku. Sun ma yi sauri sun zo sun sanar da ku. Ai sun mutunta ku. Wallahi mutunci suka yi muku. Da ba sai da aka tara mutane, mutanen unguwa, mutanen ko ina, yan uwa, dangi, an haɗu za a ɗaura aure ba. A zo a fasa zancen an fasa ɗaurin aure. Ai da kunya. Da kunya da tashin hankali. Wallahi fuskan nan taki ba isa a nuna ta ba a waje. Ba ke saki fito a ganki ba. Ina za a ganki? An dinga miki yan ɗan kira kenan. An nemi miki yan cococcoco a unguwa. Ai wa'annan mutanen kina neman ƙananan mutane. Fici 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 mutane. Ai an gama.
Ai dama idan aka ce mutum ɗan iska ne, ba yadda aka iya.
To ya zaka yi ɗan iska? Ai ɗan iska sai Allah. Ai ɗan iska sai Allah.
Wannan ya ban mamaki.
Ko tantirai ƴan uwansa.
A wannan lokacin Mabaruka ta shiga mawuyacin hali. Har tana tunanin ma ta yanke wa kanta kawai ta haƙura da wannan.
Hello Haidar. Ina ka shiga ne ina ta kiranka baka ɗauka ba? Haidar, ina so ka faɗa min abin da na ga ƙanwarka ta ɗora gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kawai ina so ka faɗa min gaskiya ne ko kuma ya abin yake? Wannan shirin da ka min Haidar ya tabbatar min da abin da na ji na gani gaskiya ne. To kamar yadda ka ce ka fasa aure na ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, ni ma na fasa auren ka, na fasa. Ba ni ba kai, na haƙura da kai.
Na haƙura da kai, ba ni ba kai.
Assalamu alaikum. Mabaruka. Babu kowa ne. Mabaruka, Mabaruka. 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 Ba kowa a gidan na ga. Yauwa, Hassana, ina wuni? Ina gajiya. Da Allah Mabaruka nake so da Allah.
Da Allah, wannan wani irin shirme ne da hauka? Za ka shigo cikin gidan mutane kana musu ihu kamar gidan arna.
Na yi sallama fa Mabaru Anta Hassana, na yi sallama. Me laifi dan na shigo cikin gidan Anta Hassana?
Kai har kana da bakin da za ka yi magana? Bayan duk wulakancin da kuka mana kuka ce kun fasa aure? To haka zalika mu ma mun fasa.
Wallahi Anta Hassana ban san komai ba, wannan makirci ne kawai aka shirya. Dan Allah dan annabi kake da kada ki hukunta ni da abin da
Dan Allah ka rufe min baki. Ka ci sa'a wallahi abban mu bai gidan nan, da abban mu yana gidan nan wala ba kai isa kai wannan abin da kake ba.
Anta Hassana, dan Allah ki mata magana, ni za ta fuskance ni ita, dan Allah ki kira mu ita. Ki haƙuri Anta Hassana, dan Allah dan annabi ki yi yawa Mabaruka.
Ina so ka sani kamar yadda ka ce ka fasa aure na, ni ma na fasa auren ka a yau.
Mabaruka! Dan Allah kake mu haka Mabaruka, dan Allah dan an Mabaruka!
Baka ji me ta ce ba ne? Ta ce ta fasa, ta ce ba ta buƙatar ka. Da Allah ka fita ka bar mana gidan.
Wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da ita. Wallahi ba zan iya ba.
Ba za ka fita ka bar gidan ba kenan?
Ta sana amma ta sana ta sana za ku yi mu haka.
Fitan mana daga Ka fita mana daga gida kafin in sa maka walakanci, fita.
Wata soyayyar kamar dole, kamar dole.
Anta Hassana.
A bige ka kai.
Mabaruka!
Duk so ne. Soyayya ba ta duba nutsuwa.
Mabaruka! Mabaruka!
Kunci ko matsin rayuwa. In ta so ta maka illa a zuciya. Ka rabu da kuwa ko da yaushe cikin wuya.
Shikenan.
Me sa ka ji daɗi ka fita kunci? Soyayya ce, soyayya ce. Dama da ni, da ni, da ni.
Wallahi duk da haka abban Mabaruka sai da ya ƙeƙashe ƙasa ya dawo da magana auren nan, aka zo har aka sasanta, aka zo aka yi magana auren nan.
Amma abin da nake so da ke Hajiya Salma, ni gani nake wannan abin ai bai kai ya kawo ba. Wannan irin ƙiyayya da kike nuna masa da kuma nuna cewa kyamatarsa a rayuwa bai kamata ba, saboda ni gani nake kamar duk a tsakaninku rashin fahimta ce ta kawo haka.
To dai tun daga wannan sako da muka tura shikenan muka sake samun gaba mai tsanani a tsakaninmu. Wallahi Hajiya Maryam, in ban da mahaifin Haidar da baban Mabaruka sun dage akan magana auren nan, wallahi in dantani ne ba za a yi wannan abun ba. Saboda ni kwata-kwata bana ƙaunar mutanen nan akan tun abin da suka yi mana wallahi.
Salma, komai na duniya da kike ganin sa mai wucewa ne. Abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi ina roƙonki. Ki yi haƙuri ki bar yarinyar nan ta je gidan mijinta cikin lasa, ta je gidan mijinta cikin salama. Saboda ita rayuwar nan da kike gani, mutum bai isa ya hana abin da Allah ya niyya yi ba.
Sai na duba na gani Hajiya Maryam. Don wallahi abin da ke tunani ba mai sauƙi ba ne ba. Dan Inda a gaban ki akai, wallahi sai kin ki abin nan.
Allah sarki Salma, dan Allah ina roƙonki ki cire duk wani abu da yake cikin ranki a game da magana auren Mabarukan nan. Shi ɗan adam da kike ganin sa, haka Allah ya yi shi, kuma tara yake bai cika goma ba. Duk abin da zaki da shi a rayuwa ba lalle ya miki daidai ba. Dan Allah ki haƙuri ki barta ta je gidan mijinta.
Hajiya Maryam, iya matsalar ka sani ta cikin gidanka, ba ka iya sanin matsalar wani gidan.
Haka ne.
Na rantsi da Allah, in yarinyar nan za ta shekara 100 ba zan taɓa aura mata shi ba. Na gwammace ta zauna a haka.
Ni kuma ba zan taɓa bari 'yata ta koma abin tausayi ba.
Ai wannan ki riga ki nuna ƙarara a duniya cewa ba san ta kike ba, ba ƙaunata kike ba. Kawai kina fifita abin da zaki samu ne. Don haka yake sa ga an ɗaura wannan auren. Kin san ni na san ki, na san wace ce ke. Wa alaikum salam.
Abba, ga takardar result ɗin da kuke jira.
Abin da aka gani a can shi za a gani a nan ɗin ma.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ni na san dama akwai lauje cikin naɗi. Akwai zamba a cikin wannan abu.
Abba, yanzu haka su Faruk sun tafi shigar da wancan asibitin ƙara sakamakon fitar da results ɗin ƙarya da suka yi.
Alhamdulillah. Da haka aure tsakanin 'yata da Haidar babu fashi. Allah miki albarka.
Amin Abba.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin ba. Kuda jiki babu ruhi, gangar jiki ba za ta kitini ba. Ni na fi son ki, ba wanda ya kai ni san ki, ba za na ki faɗi ba. Ke ce kaɗai na ba mallakin zuciya ta.
To, komai ya yi farko zai yi ƙarshe.
Haka.
Kuma Allah gwani ne a cikin mulkinsa.
Ƙwarai da gaske.
Duk abin da kaga ya yi maka akwai wata hikima ɓoyayya. To gashi Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa da an je asibiti mai zaman kansa wanda gwamnati ma cewa suka yi ba su san da asibitin ba.
Ikon Allah, barna ake tuwa ciki.
An yi gwaji an ce gashi akwai matsala. Yanzu kuma an je asibitin gwamnati inda ƙwararru suke, an yi an ce babu wannan matsalar.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka.
To kaga da kai yanzu daga wannan ya kamata ka ɗau darasi. Duk abin da ya zo ka daina ruɗewa. Yawwa. Kaga yadda Allah yake.
Kuma Yana da kyau idan ka ji abokinka zai yi aure, in dai har babu wannan kaiwa da kawo wanda hayaniyar, to tabbas da akwai matsala na nan tafi baya. In ku aka yi wannan, insha Allah alheri ne yake biyowa baya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanda al'amarin yake tafiya kenan.
To yanzu sai mu haɗu mu daɗa godewa Allah.
Allah abun godiya.
Yawwa, eh. To kai sai ka je ka yi shirye-shirye, ni kuma yanzu wannan daga ni sai liman. Eh, ƙwarai kuwa.
Kai hankali kar ka faɗi la. Kaga ya tuntuɓe ki.
Eh, to ai ɗoki.
Allah, ɗoki fa.
Ƙwarai kuwa. To, Hajiya, sai mu yi wa Allah godiya.
Allah.
Ni ma zan je yanzu, na san baƙi suna jira na. Eh, Allah ya ƙara mana sutura dan yayi.
Duniya da lahira. Da'iman kuma wa abadan.
Allah ya rufe asiri.
Amin. Allah mun gode maka. Alhamdulillah.
Hassana, wallahi na yi baƙin cikin faruwan wannan abun da aka ce wai wannan result ɗin wai yayi kyau.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hajiya.
Alwan.
Yau dai Allah ya cika min burina.
Alwan.
Wannan da yake gani kayan angwanciya ne na karɓo su. To na ga 12 ta yi, shi yasa na ga ya kamata kawai ni na wuto nan. Amma na gaya wa Abba ya zo ya karɓar min aure.
Anwar, har yanzu fa ba a fasa auren Mabaruka da Haidar ba.
Amma Fadila ta ce mu an fasa. Yanzu Hajiya yana da AS, tana da AS, za ku aura mata shi?
Ba gaskiya ba ne ba, don yanzu a halin da nake gaya maka bai wuce saura awa 1.5 A ɗaura auren su ba.
Tabɗijan, ai ko ba zai yiwu ba, don ba zan taɓa iya bari in rasa ta ba wallahi. Dole sai ta zama mallaki na.
Anwar, mu ma kai muke da burin ka zama miji a wurin Mabaruka.
Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ba abin da za ki gaya mu. Dadi, ba fa a fasa auren Mabaruka ba kamar yadda kai tsammani, kuma ni ma ne tsammani. Result ɗin nan sun je an tabbatar masa da cewa result ɗin nan na boge ne, kuma a gaban momi akai komai.
A gaban da aka yi, amma me yasa ba ta sanar da ni ba?
Wallahi Daddy, ko kuɗin da Mabaruka ta kawo ma, momi ce ta bada wannan kuɗin.
Wato cin amana ta yi kenan? Amma Alwa ne aka kasan wa'annan abubuwan?
Ɗazu na hangi momi ita da Mabaruka suna magana, amma ban san me suke cewa ba. Daga baya bayan na sauko sai na ga Mabaruka da kuɗin da ta kawo ma na gidansu. Shi sa nake zargin cewa confirm momi ce ta bata wannan kuɗin.